Littafi In Ba Ni, kashi na 29. To, alhamdulillah. Farko kenan daga cikin littafin mu mai taken In Ba Ni, kashi na 29, wadda ya samu rubutowa daga Aisha Muhammad, Maman Abdulshukur, yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi nake cewa a yi sauraro lafiya. Wanda ya samu ɗaukar nauyi daga Hajiya Samira mai kayan daɗi. To, alhamdulillah. Mu je zuwa ci gaba da labarinmu In Ba kashi na 29. Ɗan Hamza ke muku fatan kairi, a yi sauraro lafiya don jin yadda za ta kasance. To, alhamdulillah, Hajiya Samira, ga dai labarin ki. Sai ki yi haƙuri da jinkirin da aka samu sakamakon wasu 'yan ayyuka da suka sha kaina ne dai kawai. Sai da ya ƙara matse ta, inda ya ƙara riƙo ta yana murmushi, kitse mata a kumatu, sannan ya sake ta, ya zare flask ɗin daga hannunta da neman faɗa ya fice daga kicin ɗin yana takun shi ɗaiɗai. Haɗa ido yayi da Abid da suke zaune da Mami akan dining suna jiran su. Murmushi yayi haɗi da sosa kai inda ya riƙo flask ɗin nan ya zo. "Ina Hamidan?" Mami ta tambaye shi tana fitowa. Ya yi ƙoƙarin ciro wayar shi da ke aljihun shi gaban jallabiyar shi. Kwana mata kira mami ta jin shirun nan ne. "Hamida?" Cikin siriruwar muryar ta ta amsa, "Na an mami." Gyara zaman riganta ta da brazier ta, kanta na ƙasa ta fito. Kujera Adil ya ja mata da dabara kanta iso a ƙasa. Kanta na ƙasa ta iso dining ɗin, ta zauna a kujeran da ya fito mata. Abid yana gefe yana danne danne kusa da mami, wayar shi na nan a hannu. Ta ce, "Ina kwana ya Abid?" Sai da ya ɗago kai cike da murmushi da fara'a ya ce, "Sannu da aiki, Anti Hamida. Me kika dafa mana ne gidan ke ta tashin kamshi?" Murmushi ta na jin daɗin yadda ya mata magana a yau, ta ce, "Kosai da koko ne, har da ni a ciki aka yi." Sai da ta yi murmushi saboda ya yi haka ne domin ta yi filfiri da shi. Da sauri ta ce, "Na kowa da kowa na yi." A gefe guda kuwa Adil murmushi kawai ya yi haɗi da ajiyar zuciya, yana jin daɗin yadda burodansa ya kasance da matar shi. Hakika ya yi dace da buroda ba kaɗan ba, matuƙa matuƙa matuƙa. Dole zai pray for him, yana kuma hope ya samu wacce zai so fiye da ma yadda ya so Hamida a baya. Insha Allah zai mishi addu'a. Abin da zai faru kenan. Ya tashi a hankali, wai ta tashi a hankali za ta ɗauki plate. Da sauri Adil ya ɗauka ya bata. Karɓa ta ba tare da ta kalle shi ba, ta zuzzuba musu, ta tura wa kowa gaban shi, ta zuba musu kokon nan a kofuna, ta ba su. Aka fara ci, babu wanda bai yi santin kosai da kokon nan ba akan dining ɗin, inda ya ɗora kafar shi akan nata. Da sauri ta janye kafarta tana shan kokonta da cokali ba tare da ta kalle shi ba. Wayar shi ya ɗauka ya shiga message, ya yi typing, "Tonight is gone. Mrs. Adil, za ki sha wahala, za ki gane kuranki. Get ready." Ajiye wayar ya a gabanta, haka ya sa idanunta suka sauka kan message ɗin. Da sauri ta ɗauke kai, duk da dai gabanta na faɗuwa ganin saƙon da ya rubuta mata. Dan murmushi ya kawai ya kai kofi bakin shi yana wani irin kallonta. Gamawa suka yi, suka tashi suka yi falo shi da Abid. Duk da ta hana mami, sai da mami ta taya ta gyara wurin nan, suka kwashe kwanuka suka kai kicin. Mami ne ta ce ta bari masu aiki za su wanke, ta sa ta a gaba suka yi ɗaki. Wa'yansu magunguna ta bata ta sha. Mami bata ƙara barinta ta fice daga ɗaki ba sai da yamma duk da magariba. Wanka ta sa ta ta bata wasu kaya da suka kasance light purple na atamfa, riga da skirt ta saka da haɗaɗɗen ɗinki ne, ya mata kyau. Mami ne ta sa ta bata gele ta yafa. Bayan ta idar da sallah ta kawo mata takalmi mai kyau sabo ta bata ta sa. Kasancewar ta san su Adil sai riga sun tafi masallaci, yasa kawai suka tafi shashin su. Ƙofa ta buɗe suka shiga a tare. Sai da ta kai ta har bedroom ta yi mata sai da safe ta fito, inda ta wuce shashinta. Sai kallon ɗakin take ganin ko ina a gyare, sai kamshin Adil take zai. Tashi ta yi a hankali tana kallon ɗakin yadda aka kukkunna kendir, wadda ya sa ɗakin ya wani irin cool kamshi wadda ta ji daɗi, abin ya burge ta. Sai isha'i da ta je ana kira ne yasa ta tashi ta je bayi ta ɗauro alwala ta yi sallar isha'i. Ta ɗan jima tana addu'a kafin ta yi shafa'i da wutiri. Bayan ta yi addu'o'inta ta gama ne ta buɗe data. Sako suka shigo na Anti Ayusha ne da hotunan kayan baccin da ta turo mata, ta ce irin su ake sakawa da daddare. Murmushi ta yi cike da kunya kan ta ajiye waya akan gado. Ta miƙe a hankali ta ninke darduma da hijabi, ta shiga banɗaki ta yi wanka ɗaure da tawul, ta fito gaban madubi ta tsaya ta shafa mai, ta ɗauki turaruka ta fesa har a cinya. Ta je gaban wardrobe, wani night gown ta jawo ƙarami wadda da kaɗan ya fi fantin ta girma.
Da tsayi, sai rigan ne da yake mai matuƙar kyau ne ya bi jikinta. Gaban mirror ta je ta sake komai da komai, tana kallon kanta yadda hips ɗinta suka ƙara fitowa a wannan ɗan fititin wandon. Gyara fakin na gashin kanta ta yi, ta fesa turaruka, sannan ta juya ta kashe wuta, ta hau gado inda ta ja bargo ta rufu, ta ɗauki wayarta tana kallon namban mama. Tana so ta kira, bata san ko ƙarfe nawa ba ne yanzu a Najeriya. Mugun missing ɗin mama take da kaka da Ihsan da Anti Zainab. Allah sarki, ya faru ya yake oho. Bude ƙofar da aka yi ne yasa ta kashe wayar da sauri, ta cusa a cikin blanket ɗin da take jikin da take jikinta na rawa. Murmushi Adil yayi ganin yadda ta ɓoye waya ciki, ta zaci wai bai ganta ba ne. Ta ɗan ciji lips ɗinta inda ya ciji nashi shi ma, ya mai da ƙofa ya rufe. A ran shi yake cewa yau sai yayi kawai, domin kuwa cikin shi na mugun damun shi tun ɗazu da rana, yana daddannewa ne kawai dai, amma fa yau dole sai ya yi making love to Hamida. Today is the day. Mai da ƙofa ya yi rufe, ya ƙariso bakin gado yana ƙoƙarin buɗe boturar rigar shi, ya tashi ya zare bayan ya cire botura. Wardrobe ya buɗe, ya ɗauko hanger ya mayar inda ya gama komai, ya yi duk abin da zai yi. Bayan ya je wanka ne yana so ya yi duk abin da zai, a hankali ya je ya gama komai. Daidai lokacin cike da izza kamar wani sarki, Adil mutum ne ƙerarre. Sai da ya gama komai inda ya fito sanye da boxer shi yana nan ko su kaɗai haka, yana matuƙar haka. Boxer shi suna nan kala-kala a wannan wurin. Idan har tana tare da Adil, mantawa da duk problem ɗinta take yi a rayuwa, shi kaɗai take buƙata. Ƙaran zai buɗe ƙofar ne da ta je sa ta mai da bargo ta limshe ido. Fitowa kawai ya sanye da fararen kaya inda yake ɗaure da igiya na kayan wanka ne. Kawai ya kalli gadon ya murmushi, gaban madubi ya gama shafe-shafen shi inda ya gama ya dawo. Lokacin da ya zo daga shi sai boxer ne, ya buɗe ƙofa ya fita daga ɗaki. Ta ja bargo ƙasa ta fito da fuskarta, ta bi shi da kallo ganin ya fice daga ɗakin kamar za ta yi kuka, sai kuma a hankali ta mai da idonta ta limshe tana ƙoƙarin sa kanta bacci. Ihun Adil da ta ji ne ya sa ta zabura ta yaya bargo daga jikinta da sauri, gabanta na faɗuwa. Mami ya kwala wa kira. Da sauri ta dirko daga gado, ta buɗe ƙofa ta fito. Ai kuwa a falo ta gan shi. Baya falo, hakan ya sa ta yi kicin har tana neman faɗuwa. Buɗe ƙofa ta yi a tsaye ta gan shi yana kallon windon kicin ɗin. Yadda jikin shi na rawa, kofi ɗin ma ya tarwatse ya zube a ƙasa har jikin shi ya kasa haɗawa. Da sauri ta ƙarisa kicin ɗin, ta riko hannun shi take cewa, "My Adil, menene?" Da sauri ya janye kanshi daga window ya kalle ta kafin ya rungume ta, tana jin yadda ƙirjin shi ke bugu. Yace, "Kuliya, kuliya ne ta windon nan take kallo na, na tsani kule." Kallon windon ta ganin babu komai yasa ta ce, "Relax, maybe na makotan mu ne, mu je ɗaki." Yana rungume da ita suka yi kicin. Suka fito daga kicin ɗin, ta zaunar da shi a dining inda ta je still they not comfortable, haka yasa ta ce, "To bara na haɗo ma kofi ka sha." Maƙe mata kafaɗa a shagwaɓe ya jawo ta ya rungume ta tsam ya ce, "No, stay with me, stay with me." Duk ga baki ɗaya ya birkice, hakan yasa sai shiru yana jin tana jin yadda ƙirjin shi ke bugu har ya dawo normal. Baya son mage, idanun mage na mugun firgita shi. Ɗago kanta ta yi a hankali daga jikin shi tana kallon yadda ya kafe ta da ido yana bin jikinta da kallo. Hannunta ta ɗora akan ƙirjin shi ta ce, "How do you feel yanzu?" Murya can ƙasan makoshi ya ce, mara yake magana wai kamar mara lafiya, ya ce, "To, badly dai." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Bara na yi ma yadda ya kamata ko." Yanda ya zama kalan tausayi ne yasa kawai ta ji wani yanayi. Hannunta ta ɗora kan fuskan shi ta fara shafowa cikin damuwa ta ce, "How do I make you feel better yanzu, my Adil, hmm?" Murya can ƙasa yake mata wani irin kallo tare da cewa, "Let me make love to you." Da sauri ta kalle shi jin maganan da ya fito daga bakin shi. Gira ɗaya ya ɗaga mata ya ce, "I want you. Please, my baby, I want my pee inside your pee. Ina so mu yi pipi yau." Gyara zama ta yi a jikin shi wadda ya ɗora hannun shi kan waist ɗinta, hannun nan ta sakalo ta gefen wuyan shi nata ta zagayo da shi inda ta yi round ta ƙeyar shi. Harara kawai ta yi mishi irin na soyayya, ta bangaje hancin shi kamar wata ‘yar bebi. Ta yi magana tare da cewa, "Ni I don't know what pee inside pee, menene kake nufi?" Ya fito da harshen shi yana murzawa Yana ɗan murza waist ɗinta, ta ɗora da hannun shi kai a hankali ya laso lips ɗinta, inda ya lashi nashi shi ma. Yana jin wani yanayi saboda yadda ƙirjinta ke kan nashi. Muryar shi ne da ya fara sarƙewa da shaƙewa, ya ce, "My pee inside your pee means my penis inside your." Da gudu ta ɓoye fuskar ta kan ƙirjin shi, wai ta ji kunya na maganar shi. Hannunta ne ta sa ta dake ƙirjin shi a hankali saboda kunyan da ya sa ta ji ihu yayi tare da cewa, "Ni dai a taimake ni don Allah, zan mutu." Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi a ruɗe, ta ce, "Menene na mutuwa kuma?" Turo mata baki yayi, inda ya sa hannu yana wasa da kan penis ɗin nashi kamar zai kuka, ya ce, "Ba ke ne kika daka min ba? To shi kenan. Ba ke ce kika daka min nono ba? Dan kin ga is not big as yours. Shi ma yana da ruwa ai. Ta baki ji." Hararan shi ta yi tare da murmushi, ta ce, "Wannan nonon ne yake da ruwa?" Da sauri ya ce, "To ki matsa ki gane mana." Kallon ƙirjin nashi ta yi yadda ya tattara rigan shi baki ɗaya. Tana son skin ɗin nashi da ya kasance dark, amma dai ba baƙi sosai ba. Ya mata kai, ba ta son namiji fari sosai, sai shi yasa ma ba ta son kallon ya Faruk. Adil ɗinta ya kasance dark ne da ta gani a group ɗin da Anti Ayush ta sa mata, ta sa ta na matan aure, ake cewa black men are hot, su ne kuma best fuckers a gado. Haka zalika kuma sun ƙware, suna da big, kuma gashi kam dai Adil ɗinta ta ga komai, everything dai ya mata daidai, even more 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 more. Adil ɗinta very handsome, kyakkyawanta. Hannunta ta ɗora a kan ƙirjin nan nashi, wani irin tsigar jikin shi ne ya tashi, ya limshe ido jin wani yanayi ne. Kallon fuskar shi ta yi, ganin yadda ya limshe ido yake jin wani yanayi na mai da numfashi. Jin daɗin da yake ne ya sa ta ce, "To bara na rama abin da kai min ɗazu da safe a kicin ɗin mami." Bakinta ta kai unexpectedly ta ɗora akan nipple ɗin shi, ta zare hannunta daga nipple ɗin, ta ja da ƙarfi ta fara sha. Ihu Adil ya yi sosai kamar wani ragon layya. "Wayo Allah, just like that, don't stop, please, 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 don't stop." Ƙara turo mata ƙirjin shi yayi more and more, ya ɗora hannun shi saman kanta, yana ji kamar zai mutu. Bai san cewa idan ana shawa mutum nipple ɗin shi yakan ji mugun daɗi ba, sai da ta yi masa murmushi kawai ta yi ganin yadda ya ruɗe ba kaɗan kaɗan ba. Nan ta cire duk wata kunyan da take ji, ta ce, "To bara ni ma na rama, dole ne sai na maka iskancin nan da kake mini duka, ko maya ko ban rama duka ba, sai na yi ma ko kaɗan ne yau." Hannunta ta kai ta tura cikin wandon shi, hannunta ɗaya. Ai kuwa wani irin yanayi yake ji. Cikin muryar shi da ta fara disashewa kawai yake magana, "I love it, I love it, I love it, use me like you are little fucker." Murmushi kawai ta yi, ta yi promise sai ta sa shi kuka kamar yadda ya sa ta kuka ya kusan haukata ta, yake haukata ta all the time. Ai kuwa gyara zamanta ta yi sosai akan cinyar shi, ta sauko da kafafuwanta ta tsakanin cinyoyin shi. A hankali ta gyara zama kuwa da ta fara mishi wani irin salon da ni ban san ta ya zan muku bayani ba, ba za kuma ma ku je shi a gare ni ba. In na ce zan tsaya in muku cikakken bayani, to fa haƙiƙa a samu matsala. Wannan lamarin ya girmi tunanina. Wani irin salon da ta ci gaba da yi mishi, wannan salon kam sai ma'aurata masu soyayya kaɗai za su gane. Ganin yana nema ya cika mata wuri, ya cika mata murya gida da ihu ne ya sa ta toshe bakin shi, ta ja lips ɗin shi, ta ce, "Don't make a sound until na faɗa maka kai, and if you do, I'm going to force and wait until you can be quiet again like a good boy." Ta yi magana haɗi da kashe masa ido ɗaya kamar yadda yake mata idan yana mata iskanci. Su ma ne kawai Adil bai yi ba, domin yadda ta yi kuwa sai da ya ji baki ɗaya sense ɗin shi ya ɓata. Sai da ya ji baki ɗaya gaɓoɓin jikin shi sun amsa wannan saƙon nata, inda ya tsaya ya gam ya ce, "I'm your little boy, sarauniya. Yes, I'm your little boy. You are the owner of me. I want you to abin da kike buƙata." Murmushi ta a hankali, ganin irin ba zai iya yin shirun nan ba, hakan yasa a hankali ta kai bakin ta kan nashi, ta yi baya kaɗan, ta ɗan ja Tsayuwa kawai ta yi daidai wajen gwiwar shi, take kallon yadda yake, take kallon shi yadda yake kallon ta. Limshe ido ta yi saboda kunyan abin da take bukata ta yi mishi. Ta sa hannu a bayan shi a hankali, bayan ta yi balle botiran ne da ta haɗa, ba tare da ta kalle shi ba, ta kai hannu ta kunna, ta kai hannunta ta sa ta salube kayan da ke jikinsa, inda ta salube nata rigar daga kafaɗanta. Sannu a hankali ta zare baki ɗaya, ta ɗora hannunta a saman ƙirjinta, ta yi holding na rigan ɗin tana wani yanayi na iskanci. Cikin wani irin low voice Adil ya kira sunanta, "Mrs. Adil." Dago idanunta ta da suka canza kala ta kalle shi, ta kasa magana sai wani kallon da yake mata shi ɗin ma abin da take rufe masa. A hankali ta janye hannunta, ta zare riganta gently cikin wani irin salon da ke ƙara haukata shi. Ta ɗago kai ta kalli yadda ya kafe ƙirjinta da ido tana kallon shi, wadda ya sa ta jefa rigan akan fiskan shi, ta faɗo jikin shi, ta manna masa ƙirjin kan ƙirjin shi. Janye rigar yayi da sauri daga fiskar shi, ya sake ƙara, sai na faɗa maka kar ka yi ihu sai in na baka daman hakan ɗin. Inda ya ƙara wani irin jan nishi haɗi da cizon lips ɗin shi. Ƙirjinta nan ne da ta manna masa yake neman kashe shi. A hankali ta kai bakinta setin gefen fuskar shi, wani irin kiss ta masa a kumatu kafin ta ɗora bakinta. A hankali take ja har zuwa kunnen shi. Wani irin kissing da ta fara aika mishi ne ruɗewa ya kamar zai mutu. Fiɗin shi yana nema ya ɓalle tsabagen miƙewa da ta yi ta cikin boxer. Hannunta ta kai a ruɗe inda take jin wani yanayi. Hannun shi ɗaya na riƙe da waist ɗinta. Murmushin mugunta kawai ta yi, ta ce, "Ba yanzu ba tukunna, my boy." Riƙe waist ɗinta kawai ya kamar menene gam, yana ƙoƙarin kai hannun shi kan ƙirjinta. Hana shi ta yi tare da cewa, "Ba yanzu ba fa tukunna, ka bari tukunna." Sai goga masa ƙirjinta take yi a jikin shi. Yana ji tamkar zai sake fitsari a wando tsabagen daɗi. Daɗin da yake ji a gare shi is too much. He is looking for what to put in his mouth domin ya samu nutsuwa sosai. Ƙafafuwan shi suka fara rawa. A hankali ta sake kunnen shi, ta fara bashi kiss tun daga wuyan shi har zuwa ƙirjin shi, kamar tana neman wani abun da ta sauko cinyar shi. Kissing ɗin ko ina take zuwa ɓangaren da ya shafi can ƙasa. Nishi ya ja da ƙarfi, daga nan ko ya ɗaga kanshi sama, bakinta ta ɗora a kan inda ta fara tafiya da shi cikin wani irin salo da ƙwarewa. Sai vibrating kawai yake. Yadda ya ruɗe mata ne ya ƙara bata ƙwarin gwiwa take masa duk wannan, all this more and more ɗin nan. Hancinta ne ya ɗan yi tuntuɓe da yanayin da ya kai shi wani yanayi zuwa wani yanayi, yadda ya turo fuskarta sosai tare da cewa, "Don't have mercy on it, don't have mercy on it." Ya ci gaba da maimaitawa, magana yake kamar zai kuka, haɗi da ƙara turo mata jikin nashi. Hakan yasa a hankali ta sa hannunta da suke rawa ta kai shi zuwa wani yanayi. Kai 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 kai, to shikenan, mu wuce wannan yanayin kawai. Idanuwanta take kallon fuskar shi, yadda yake cije baki haɗi da limshe ido ne ya bata daman hakan. Yana tana da tabbacin yayi joy and satisfaction kenan. Hannunta ta kai ta ɗora daidai lokacin da ta riko abin, wani ihu yayi tamkar zai yi magana, sai kuma ya fashe da kuka haɗe da riko kanta yake magana wanda ni kaina bana gane maganan da take yi. Wani yanayin da ta ƙara yi masa wani salo ne da ƙarfi ya riko ta gam, kanshi kamar zai tarwatse da take sha kamar ta samu sweet ne. Fashewa da kuka kawai ya yi, ga baki ɗaya jikin shi babu inda baya rawa. Ya ƙura mata, ƙara tura mata can ciki, yana kuka, jikin shi na rawa. "Wayyo bit, wayyo mami na Hamida, daɗi." Ganin za ta yi amai ne yasa ta fisgo bakinta ta yi baya tana nishi kamar za ta suma. Wani irin ihun kuka ya zube da shi daidai lokacin da ya samu ya zubar da abin da zai zubar, ya zube kan kujera, jikin shi na rawa kamar an jona masa electric shock. Hannun shi ya miƙa mata alamun ta taimaka mishi. Tashi ta yi ta zo ta riko shi kawai ya rungume ta a hankali. Dafe bango kawai ya yi domin ba ta jin ƙarfi ita ɗin ma kamar yadda yake. Ta maƙe masa kafaɗa, murmushi ta yi kawai sai da ta tashi ta fara tafiya. Sai da ta zo kusa da shi sannan ta masa gwalo, murya can ƙasa ta ce, "Yau dai an yi wanwan, ni ma na saka kuka kamar yadda kake sa ni kuka." Ta yi hanyar ɗaki da gudu. Wani kallo ya bi ta da shi, barin ma yadda mazaunanta suke rawa sosai. Ya yi murmushi a hankali ya tashi ya zauna, yana ɗan cizon lips ɗin shi da murmushi ya ce, "I'm coming for you, girl."
Ban ga mai hana ni cinki a yau ba. To masha Allah. Sai da hankalin shi ya dawo jikin shi, ya samu nutsuwa da ƙarfi tukunna, ya kashe wuta, ya kalli komai, ya kashe komai, ya tashi ya ciki inda ya je kunna wuta, ya kalli yadda idanunta suka kumbura sun yi bulbul, gashin idanunta sun manne da juna. Ai kuwa tashi ya bi ta ɗakin. To a yau kan dai sai an yi abin da za a yi. Ba na ce komai ba, muna dai cikin littafin In Ba Ni kashi na 29. So don haka a gurguje mu wuce wannan fannin ma. Sai da hankalin shi ya dawo jikin shi bayan ya je ya yi fata-fata ya gama abin da zai yi tukunna, ya kai hannun shi ya kunna wuta, ya kalli fuskanta da idanta sun kumbura bul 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 suntum, gashin idanunta sun manne da na juna tsabagen kukan da ta sha na azaba da wahala. Rintse ido yayi da ƙarfi, bai taɓa sanin cewa he will do something like this to her ba. A hankali ya kissing na goshinta inda ya sa hannu cike da tausayi ya ce, "I'm so sorry, sarauniyata. I did not mean to hurt you. I'm truly and deeply in love with you, Amatullah. I can't wait for that moment when you realize that I will do whatever it takes to make you happy. Your happiness is and forever will be my aikinsa. Amatullah, Hamida, my wife." Kiss ya mata a lips, ya kai hannun shi ya share hawayen da ke zuba daga idanunta, ya ci gaba da gyara gaya mata kalamai masu daɗi da sanyaya rai. Idan har ya baki wantin a rayuwar shi, to dole ne ta samu ability da za ta yi abin da take so a rayuwa. Only then za ki gani, sannan za ki yarda. And you will realize how special you are to me, sarauniyata. I love you so much, Hamida na. Kin ji, my Hamida, my angel. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you for giving me your virginity, virginity for me. Allah ya miki albarka. Ya yi magana yana ƙara rungumar ta. Sakin ta yi a hankali ya tashi daga gadon ya sauka, yana jin farin cikin da bai taɓa jin irin shi ba sai yau. Domin a yau ne ya yadda wa kanshi ya yi aure. Ya yi wanka ya fito bayan ya haɗa ruwan zafin da ya dawo ya sa Dettol inda ya ɗauko ya sauko yana ɗaga ta tamkar kwai ya fashewa a ciki. Kuka kawai ta yi saboda azaban da take ji a ƙasanta. Bayi ya kai ta yi mana mata sannu, a ruwan zafi ya sa ta. Ihu kawai ta, "Wayyo Allah, mama, na mutu." Ta miƙe za ta fito, da sauri ya riƙe ta ya maida ta ciki haɗi da girgiza mata kai. Idanun shi sun kawo ƙwalla tsabagen tausayinta da yake ji. A hankali sai, "Please ki zauna, zai dan miki kaɗan, zan miki. I'm here, I will hold you. Ba za ki taɓa wani abu ba, ba zai miki zafi ba, trust me." Maki kafaɗa ce tana ƙoƙarin shigewa jikin shi, duk yadda yake yarda kuwa ta zauna ina. Tsabagen tsoro da zafin da take ji ne yasa ya mata wankan tsarki ya fito da ita, zanin gado ya canza ya kwantar da ita, ya fita falo ya haɗo mata tea ya kawo mata da paracetamol ya bata ta sha, sannan ya kwanta ya sa ta a jikin shi yana shafa bayanta. A haka bacci ya gaba da ita saboda zafin da take ji a ƙasanta. Ko da komawa bacci kawai yayi saboda tausayinta. Sai da aka tada sallah a masallaci ya sauko daga gado, lulluɓe ta da bargo, je bayi ya ɗauro alwala ya fito. Abid ne suka haɗu suka yi masallaci da murmushi yana suna riƙe hannun juna suka fito a tare. Suna idar da sallah, shi dai Abid na lura da shi inda ya ga bai tsaya ma batun karatun da ake yi ba yau yadda ya saba, kamar ma sauri yake domin ya dawo gida. Shashin su ya buɗe ƙofa ya shige. Ganin yadda ya tarar da ita tana amai ne yasa ya ƙara ɗaukanta a hankali yana mata sannu. Bayi ya kai ta ya ƙara gyara mata jikinta da ke da zafi, sannan ya mata alwala. Sai da suka fito sa mata hijabi kan darduma, da ƙyar ta yi sallah a zaune kafin kuwa ya wuce zafin jikinta ya wuce misali. Ganin yadda take ne yasa tsoro ya kama shi, ya san idan mami ta ganta a haka ya shiga uku, har alama za ta ƙara ƙwace masa ita. Tunanin hakan yasa ya ɗauki key mota ya canza mata kaya, ya sa mata hijabi, ya kinkime ta zuwa asibiti. In ba ne kenan. Miƙewa kawai tsaye a hankali yana kallon yadda jikin shi ya ɓaci. To shi kenan, ba ku ji dai yadda aka yi har abubuwan suka kankama ba ko? Kawai dai ya ce sai ya ce ta a wannan dare. To don haka ba na ce muku ga yadda aka yi ba, domin wallahi wannan wurin an yi batsa da yawa, kuma ba zan iya kiran wannan wuraren ba. Shi yasa kawai in ce muku komai ya kankama. So don haka mu garzaya asibiti kawai. So don haka mu garzaya can, domin ni ma karan kaina in na ce zan muku wannan cikakken bayanin to fa. A reception yana zuwa nan suka karɓe ta da sauri aka yi ciki da ita, inda ya je ya kira doctor. Da sauri ya bi su, ya damu a shige da ita ciki. Wata doctor babba wadda ta zama za ta girmi maminsu sosai ta hana shi shiga. Ya zauna kan kujera, ya kai 30 minute duk ya damu.
Inda suka ɗauka doktan ta fito daga ɗakin, ta bi shi da kallo, alamu ta masa da ya biyo ta ba sai gaba. A hankali, jikin shi babu ƙarfi ko kaɗan, bita. Kofar ofishinta ta buɗe ta shiga, yana biye da ita. Zama ya akan kujera, ta nuna masa kujera. Dan murmushi ne akan fuskar ta, tace, "Please sit." Zama ya yana kallon ta, baki ɗaya ran shi bai masa daɗi ba ganin sarauniyar shi ba lafiya. A hankali yake kallon fuskar ta, yace, "How is she, doctor?" Kallon shi ta kafin ta ce, "Fine, she is fine. You are the husband, right?" Gyaɗa mata kai yayi, gaban shi na faɗuwa, yana tsoro kar a ce ya mata wani abun ji. Ajiye biron kawai ta yi, ta gyara zama tana kallon shi, ta ce, "Good, please. I know kai ma this is your first time ɗinka ko? Ita ma haka. Sex is not fight." Abin ɗin bai yi ba gaskiya. Shi fa jima'i ba faɗa ba ne, a hankali ake bin mata, ba wai da ƙarfi ba. Ka je ka yi abin da ba haka ba. Wani irin haɗe yawo ya yi, gaban shi ya mugun faɗuwa, bakin shi na bushewa, yana kallon ta, ya kasa magana. "Relax, ba wai wani abu son serious serious thing ba ne. It's just kawai dai ka ɗan ɓata hanya kaɗan ne, so don haka sai an mata buƙatan aiki. Sannan kuma tana buƙatar zama a ruwan zafi har ta warke. Wannan zazzaɓin da take ji kuma duk dai an mata aiki, wahalan da ta sha ne, mun ba ta magani, yanzu dai za ta dawo, temperature ta ya dawo daidai. Muna mata ƙare ruwa, once idan ya ƙare za ku tafi, an sallame ku. Ya gyaɗa mata kai tare da yin signing na relief. A hankali ya ce, "Thanks, doctor, na gode." Durowan teburinta ta ciro wani magani da yake wurin, ta ce, "Ga wannan littafi ɗin, ga wannan maganin kuma za ta sha, sannan ga wannan littafi, ka riƙe shi, zai maka amfani domin akwai komai how to have a sex, ta yadda za ka yi sex da budurwa, ba kawai shiga ake da ƙarfi ba. Take this. Na ɗauke ka a matsayin ɗana ne, make sure ka yi abin da ya kamata, and please, please and please, a barta ta ɗan samu ta sarara kafin ka ƙara. Ka bar wannan yarinya ta huta very well. Idan har ka ce sai ka ƙara, to akwai matsala. In kuma kai mabuƙaci ne da yawa, to ka yi tafiya ka bar inda take, ka yi nesa da ita kafin ka fara komawa gare ta, domin yarinyar nan she is too small and very young. Ban san me yasa yaran mazanmu na yanzu ba su da haƙuri ba. Da zaran an kawo muku amarya, kawai first night ko ma yaya ne sai kun yi, ko da burma mata gabanta za ku yi, is none of your business. And idan kuka tashi tsabagen jaraba, ba za ku yi komai a hankali ba, kuma ba za ku yi a sannu sannu ba. Ba ku san zafi ake ji ba ne? Sai ku ce sai kun yi irin na fim, sai ka ce a filin yaƙi kuke. Please, my boy, ka kiyaye next time, okay? Promise me." Murmushi kawai yayi inda ya karɓi abin da take miƙa masa, ya kai da ƙasa ya ce, "I promise you, thank you. Yawwa, thank you. You can go and see her now." Fita ya daga ofishin, ta bi bayan shi da kallo, ta riƙe haɓa tare da cewa, yaran yanzu jarababbun bala'i ne. Look at him yanda yake fa, saboda jaraba baya ma yin abin da ya kamata daidai, sai ma wai sai ka ji su ce ƙarshe sai sun je sun sha wani abu bayan sun sa sun yi abin da ba haka ba ma, abu kaɗan su zo su yi wani ɓarnan kuma. Haba dan Allah, wannan ai sai a hankali. Allah da ya kyauta. Wannan zamanin yara ƙanana ma da mugun jaraba. Tsaki kawai ta yi tana girgiza kai, ta miƙa hannu ta jawo wani foldan da ke kan teburin nan ta ɗan yi rubutu. Sallama da sallama ciki ya shige ɗakin. Tana kwance tana bacci, ta ware ƙafafuwanta, ga drip ɗin da ake ƙara mata. Yana kallon fuskanta ya tuno da jiya. Murmushi ya kafin ya kissing ɗin hannunta, a hankali ya ce, "I'm so sorry, my sarauniya." Ringing na wayar shi da ke aljihu ne yasa ya sake hannunta da sauri gada gudun kada ya tada ta. Gefe guda ko ya ciro wayar daga aljihu yana kallon screen ɗin wayar. Ganin mami ne ke kira yasa ya kasa picking, sai da wayar ta katse. Karo na biyu ya yi picking, ya kara a kunne kamar wani mara gaskiya ce, "Good morning, mami." "Morning, my son. Ina ka je in this early morning?" Ta yi magana muryar ta cikin wani yanayi, ya rasa me zai ce. Hakan ya sa ya ce, "Ina asibiti ne, amma yanzu zan dawo." Da sauri ta ce, "Subhanallah, menene ya samu daughter na?" Ya rasa me zai ce mata ne yasa ya ce, "Ina zuwa, mami, let me see the doctor." Ya katse wayar kafin ta jefo masa tambayan da bai san me zai ce ba. Murmushi kawai ta yi a ranta ta ce, "Adil, Adil, ja'irin yaro." Abi ne ya faɗo mata a rai da rayuwar da suka yi da take amarya. Da sauri ta kawar da wannan tunanin da ya shigo ranta, ta tashi daga kujera, ta ɗauki wayar ta yi ɗaki. Zama kawai akan a gadon bayan ta ɗauki Ɗan jakar tana dubawa na 'yan kunnen ta. Buɗe ƙofar da aka yi ne sa ta ɗago kai. Abid ne ya shigo, yana sanye da dogon kayan shi, trouser nsa da kuma kaya yadda suka fito sosai. Ya rame, tana ta tunanin me ke ramar da shi haka. Ya ƙariso ya faɗa jikinta, rungume ta, yana sauke ajiyar zuciya kamar mai asma a ruɗe. Kamar mai asma a ruɗe ta ce, "Subhanallah, me ke damun ka ne hakan nan, Abid? Are you sick? Anya lafiya kake kuwa?" Ta yi magana tana ƙoƙarin ɗago shi daga jikinta. Ya hana ta, bare kuma a hakan kawai ƙara riƙe shi ta yi tsamtsan. Murya can ƙasa da ke cike da damuwa yake cewa, "Please, mami, ki bari na riƙe ki tight badly sosai tukunna." Ya yi magana hawaye na zuba daga idon shi. Domin hawayen shi da ta ji ne da yadda ta ji muryar shi ne yasa ta ji zuciyarta ya karye. A hankali ta shafo bayan shi cike da damuwa ta ce, "Abid, please tell me, me ke damunka? Ka rame da yawa fa, me ne matsalanka? Talk to me mana, talk to me, I'm your mother. Me ke damunka?" Girgiza mata kai yayi ba tare da ya dago ba yace, "I'm fine, mami, just ina buƙatar in ji ɗumin ki ne. Ki min addu'a, akwai abin da nake ji, mami, Allah ya yaye mini shi. Just pray for me." Ya ƙarishe maganar shi tare da sakin kuka mai tsuma zuciya. A hankali kukan da yake yi, hankalinta ya ƙara tashi. Ta san haƙiƙa Abid ɗinta namiji ne, Allah ya yi shi da dauriya, amma abin da ya sa shi kuka ba ƙaramin abu ba ne. So don haka duka duka nan nake cewa alhamdulillah. Mu je zuwa kashi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Hajiya Samira, mun zo ƙarshen labari.